Assalamu alaikum jama'a, barkanku da warhaka, barkanku da wannan lokaci, barkanku da kasancewa da mu a nan tashar Hausa Novel TV. A cikin karatun littafin Hikayar Masunci da Ifritu, wanda ne Shirhi Usman ke karanta muku a nan tashar Hausa Novel TV. Kada a manta dai a yi mana subscribe, sannan a danna alaman ƙararrawa domin a riƙa sanar da ku a duk lokacin da muka ɗora sabon littafi, hikaya ko tarihi. Za mu tashi daga inda muka tsaya a cikin shirin da ya gabata idan ba a manta ba. A dare na bakwai Shaharzad ta ce, "Na samu labari ya kai wannan hamshakin sarki." Yayin da waziri ya ga wannan al'amari mai ban mamaki, sai ya ce a ransa, "Babu shakka in sanar da sarki akan wannan al'amari mai ɗaure kai." Ya nufi wurin sarki ya kwashe dukkan abin da ya gani dangane da kifaye da kuma yarinya mai fitowa ta cikin gini ya faɗa wa sarki. Sarki ya ce, "Ba ni yadda sai na gani da idona." Waziri ya aika zuwa ga masunci ya umarce shi da ya kawo kifaye huɗu irin waɗanda ya kawo. Masunci ya koma tafki ya kamo kifaye guda huɗu, ja da fari da kore da rawaya, ya kawo wa sarki. Nan da nan sarki ya yi umarni da a ba masunci dinari 400, aka ba masunci kuɗi, ya nufi gida yana mai farin ciki. Sarki ya miƙa wa waziri kifaye ya ce da shi, "Mu tafi ɗakin dahuwa ka dafa su da kanka a gaban idona." Waziri ya ce, "Na ji na ɗauka, Allah ya taimake ka." Suka nufi ɗakin dahuwa, waziri ya daddatsa kifi a gaban sarki, ya jefa su cikin kaskon dahuwa, ya ɗora kasko bisa murhu ya hura wuta. Daga nan sai bangon ɗaki ya tsage, wutar murhu ta mutu, kifaye suka daidaita kamar ba a yanka su ba. Sai ga wani baƙin ƙato ya keto gini ya fito, kai ka ce shi bajimi ne daga cikin shanu, ko ka ce shi yana daga cikin zuri'ar Adawa, mutanen Adu. Yana riƙe da jibgegen reshe na ɗanyar itaciya ga hannunsa. Ya nufi kasko ya ce, "Ya kifi, ya kifi, ku fita daga wannan wuri idan kuna bisa daɗaɗɗen alƙawari." Kifaye suka ɗaga kawunan suka ce, "Na'am, na'am, da mu walwale alƙawari da baka same mu a nan ba, in ka walwale mun walwale, in ka cika mu cika, in ka koma mu koma." Baƙin mutumin nan ya bugi kasko da reshen itaciya, nan take kifaye suka ƙone suka zama gawayi, ya fita inda ya shigo. Sarki ya yi mamaki, matuƙar mamaki akan wannan abu da ya gani. Ya ce da wazirinsa, "Wannan al'amari bai kamata mu yi kawai gabarinsa ba, babu shakka akwai wani ɓoyayyen al'amari game da waɗannan kifaye wanda ya zama dole in gano ko menene." Nan take sarki ya umarni da a kira masa masunci zuwa fada. Ba da jimawa ba masunci ya hallara, sarki ya tambaye shi inda yake kamo kifaye. Masunci ya ce a cikin tafkin da ke tsakanin duwatsu huɗu da ke bayan dutsen da ke bayan wannan birni. Sarki ya ce, "Tafiyar yini nawa ne?" Masunci ya ce, "Tafiyar rabin sa'a ce ya shugabana." Sarki ya yi mamaki da jin zancen masunci, yana tunani a cikin ransa, wani tafki ne wannan a cikin ƙasarsa mai irin waɗannan kifaye masu ban mamaki wanda babu mutumin da ya san da shi sai wannan masunci. Ya yi umarni da a haɗa askarawa domin ya je ya ga wannan tafki mai ban mamaki. Da askarawa suka haɗu aka kawo wa masunci doki ya hau, ya shige gaba, tawagar sarki na biye da shi, ɗu suka nufi bayan gari. Suna tafe masunci na la'antar Ifritu bisa wannan wahala da ya jawo masa. Da fitarsu bayan gari, bayan sun ɗan taɓa tafiya kaɗan, suka isa wurin dutse, suka haushi, suka gangara bayansa. Sarki da jama'arsa suka gansu cikin wani daji mai yalwar itatuwa da tsire-tsire, ga dausayi da ni'ima a wurin. Wannan wuri ya sha bamban da yanayin ƙasar birninsu. Suka isa inda tafki take, suka gano shi a tsakanin duwatsu huɗu. A cikin tafkin suka ga kifaye da yawa masu launi kala huɗu suna ta shawagi ƙarƙashin ruwa. Sarki ya ƙura wa kifaye ido yana kallon su cike da al'ajabi, ya juya ga mutanensa ya ce, "Shin a cikinku ko akwai wanda ya san labarin wannan tafki da kifayen da ke cikinsa?" Dukkansu suka amsa da cewa a'a, babu wanda ya san da wannan tafki ko labarinsa. Daga nan sarki ya yi umarni da a kafa tantuna za su kwana a wannan wuri, ko da Allah zai sa kafin wayewar gari su samu wani labari akan wannan tafki.
Bayan an kafa tantuna, sarki ya kira wazirinsa ya shaida masa cewa yana so ya fita da dare cikin wannan daji, ko Allah zai sa ya sami wani labari game da wannan tafki da kifayensa masu ban al'ajabi. Ya umarci waziri ya tsaya a bakin ƙofar tantinsa, duk wanda ya zo ya shaida masa cewa sarki na ciki yana wani aiki, baya so kowa ya dame shi. Waziri ya ce ya ji, ya karɓa. Lokacin da dare ya yi, sarki ya canja kamarsa, ya rataya takobinsa, ya kama dokinsa, ya sulale ya nufi cikin daji ba tare da kowa ya gane shi ba. Ya yi tafiya bai san inda yake nufa ba har kusan asuba. Can sai ya hangi wani duhu kamar gida daga nesa. Ya yi farin ciki ya tasarwa wurin, yana cewa a cikin ransa, wataƙila in samu labarin da nake nema a wancan wuri. Da sarki ya isa wurin sai ya ga ashe ginanne da sarki ya isa sai ya ga ashe gida ne ginanne da baƙaƙen duwatsu. An shafe shi da narkakken baƙin ƙarfe, yana da ƙofofi biyu, ɗaya a rufe ɗaya a buɗe. Ya gabata ƙofar da take buɗe, ya ƙwanƙwasa ta a hankali, ya saurara bai ji magana ba. Ya sake ƙwanƙwasawa da ƙarfi, ya saurara ya ji shiru. Ya sake ƙwanƙwasawa karo na uku da na huɗu, amma babu amsa. Ya ce a ransa, mai yiwuwa wannan gida kango ne. Sai ya kutsa kai cikin zauren gidan, ya ɗaga muryarsa yana cewa, ya ku masu gidan nan, ga baƙo matafiyi yana neman taimakon abinci da ruwa a wurinku. Ya maimaita haka har sau uku bai ji motsin kowa ba. Ya ci gaba da tafiya har ya iso tsakiyar gidan, ya ga an shimfiɗe shi da shimfiɗu na alfarma, ga kuma wata korama ta ratsa ta cikin gidan. Daga gefe da gefe na koramar kuma ga wasu tsuntsaye iri-iri da aka suranta, wasu na zinariya, wasu da azurfa, wasu da jauhari. Suna fitar da ruwa daga bakunansu. Ga ɗakuna ko'ina waɗanda ƙofofi da tagoginsu duk an yi su ne da zinariya da azurfa. Sarki ya yi mamakin kyawu da kwalliyar da aka yi wa wannan gida da kuma irin kayan alatun da ke cikinsa. Ya yi baƙin ciki da bai samu kowa a ciki ba wanda zai labarta masa labarin da ya fito nema da kuma labarin wannan gida wanda yake shi ɗaya ƙwal a cikin dokar daji. Daga nan sarki ya zauna bisa wani abin zama da ke nan tsakar gidan, yana tunani, sai ya riƙa jin nishi kamar na mutum mara lafiya yana fitowa cikin ɗaya daga ɗakunan gidan. Yayin da ya ji wannan nishi, ya zabura ya miƙe tsaye, ya zara takobinsa ya nufi ɗakin da nishin ke fitowa. Yana matsawa ƙaran nishin na ƙaruwa har ya zo ga ƙofar ɗakin. Ɗakin a buɗe yake, amma an saki labule yadda na waje ba zai iya ganin wanda ke ciki ba, amma na ciki na iya ganin na waje. Tun kafin ya shiga, sarki ya yaye labulen ɗakin ya leƙa cikinsa. Bayan idanunsa sun waye da duhun ɗakin, sai ya ga wani kyakkyawan saurayi yana zaune bisa wani gado na alfarma, yana sanye da hula ta alharini wadda aka yi wa ado da zinariya. Sarki ya yi masa sallama, yaro ya amsa sallama, yana daga zaune bai motsa ba. Muryarsa da alamar baƙin ciki tattare da ita. Sarki ya shiga cikin ɗakin yana ci gaba da kallon wannan saurayi. Yaro ya ce da shi, ya shugabana, kai mini uzuri na rashin tashi tsaye in gaishe ka da kuma rashin fara'a ta gare ka. Sarki ya ce, ya kai ɗana, ka labarta mini labarin tafkin da ke tsakanin duwatsu huɗu da kifayen da ke cikinsa masu launi-launi da wannan gida, da kuma sanadin zamanka cikin wannan gida kai kaɗai da sanadin baƙin cikinka. Da yaro ya ji jawabin sarki, hawaye suka zubo daga idanunsa suka bi ta kundukukinsa suka zuba ƙasa, ya yi kuka kuka mai yawa. Yayin da sarki ya ga halin da saurayi yake ciki, hankalinsa ya tashi, ransa ya ɓaci, ya ce da shi, ka gaggauta sanar da ni dalilin kukanka da baƙin cikinka, da sannu zan gusan maka da su da yardar Allah Maɗaukakin Sarki. Saurayi ya ɗaga rigarsa ta gashi sama wadda ta sauka ƙasa ta lulluɓe ƙafafunsa, ya dubi sarki ya ce, duba nan, daga ƙasan cibiyata zuwa ƙafafuna, ya kai wannan baƙo, me ka gani? Sarki ya dubi ƙasan yaro da kyau, sai ya ga tun daga ƙasan cibiyarsa zuwa diga-digansa dutse ne, daga saman cibiyarsa zuwa kansa kuwa jiki ne. Wannan abu ya ba sarki mamaki matuƙa. Saurayi ya ce, ya kai wannan baƙo, ka sani cewa labari na da labarin wannan gida da kuma tafki na tsakanin duwatsu huɗu da kifayen da ke cikinsa al'amura ne masu ban al'ajabi waɗanda da za a rubuta su da tsinin allura bisa ga gefen idanu, da sun kasance abubuwan lura da darasi ga masu hankali.
Sarki ya samu wurin zama ya zauna, ya dubi saurayi ya ce, "Na gama ka da girman Allah, ka labarta mini wannan labari ko na samu nutsuwa da abin da ya sa na fito daga gida." Saurayi ya goge hawaye daga idanunsa ya fara ba sarki labarinsa. Labarin ɗan sarki sihirtacce. Ka sani cewa ya kai wannan sarki, wannan birni ya kasance ƙarƙashin mulkin mahaifina mai suna Mahmudu, ma'abocin jazirorin Sudu, ma'abocin waɗannan duwatsu huɗu na zagaye tafki. Ya yi sarautar wannan birni tsawon shekara 40 sannan ya rasu. Na zama sarki bayan mutuwarsa, na auri wata yarinya 'yar baffana, na kasance ina matuƙar santa so mai tsanani kamar yadda ita ma take nuna mini so, matuƙar so. Ba na fakuwa daga gare ta, idan na faku kuwa sai ta kasance ba ta iya ci, ba ta iya sha, har sai ta ganni. Muna zaune da ita bisa ga haka tsawon shekara 5. Wata rana bayan na yi tafiya na dawo, ta umarci mai dafa abinci ta dafa mana abinci na musamman domin yin kalaci. Na shigo cikin wannan ɗaki wanda muke cikinsa yanzu, na kwanta bisa wannan gado domin in huta. Ta turo wasu kuyangi guda biyu domin su yi min tausa, ɗaya ta tsaya wajen kaina, ɗaya kuma tana wajen ƙafafuna. Na rufe idona kamar ina bacci, kuyangi suka ci gaba da yi min tausa suna zancensu. Can sai na ji wadda take wajen kaina ta ce da wadda take wajen ƙafafuna, "Ya Masa'udatu, wallahi shugabanmu miskili ne, shi kan bai ji daɗin ƙuruciyarsa ba, tunda bai dace da matar kirki ba. Wannan akwai muguwar mata, munafuka, maha'inciya, mazinaciya mai saɓo." Ɗayar ta ce, "Allah ya la'anci mace mazinaciya, masu da take da miji tamkar wannan saurayi kyakkyawa, ban san abin da take sha'awa daga baƙin bawa mummuna ba, wanda kullum takan bar shimfiɗar mijinta na sunna ta kwana a shimfiɗar baƙin bawa." Kuyangar da take wajen kaina ta ce, "Kai cansa, tunda baya tambayar ta ko bincikenta bisa abin da take aikatawa. Ya yadda da soyayya da take nuna masa a fili, bai san munafuntarsa take yi ba." Ɗayar kuma ta ce, "Yaya za a yi ko ya gane bayan ta sihirce shi? Duk dare idan za su kwanta takan yi tofi cikin kaskon da yake shan ruwa ta bashi, da ya sha sai ya yi ta bacci, ba zai farka ba sai ta dawo daga wurin da ta tafi. Ta shaƙa masa wani abu ga hancinsa sa'an nan zai farka." Ina kwance dai ido na rufe ina ta sauraron hirar da waɗannan kuyangi ke yi, raina ya ɓaci, zuciyata ta yi zafi kamar ana kwarara mata tafasasshen ruwa. Duk da haka ban gaskata zance ko ɗaya na daga cikin zantuttukan da suke yi ba. Ne niyyar zan bincika abin kafin na ɗauki hukunci, domin an ce saurin fushi shi ke kawo da na sani. Bayan mai dafa abinci ta gama, aka jera akusan abinci da kasaken sha, aka tashe ni daga baccin da suka ɗauka ina yi. Matata ta shigo, muka zauna muna cin abinci muna hira irin ta masoya, ban ga wata alama ta ƙiyayya ta bayyana a fuskarta ba. Lokacin da dare ya yi sai aka sake jera mana wasu kabukka na abinci da abin sha, muka zauna ni da ‘'yar faffana muna ci muna hira har zuwa lokacin kwanciya. Daga nan sai ta ɗauko wani kasko da ruwan sha a ciki, dama ga al'ada ita ke fara shan ruwan, sa'an nan ta miƙo mini in sha. Bayan ta sha ruwan daga cikin kasko sai ta miƙo mini. Na ƙarfa na kafa kai kamar ina shan ruwan, amma ban sha ba. Bayan na yi kamar na sha sai na ajiye, ta riƙe hannuna ta ja ni zuwa ga gado, muna zuwa na faɗa kan gado, ita ma ta kwanta kusa gare ni. Ba daɗe ba sai na fara jan ragon ƙarya kamar mai bacci. Daga nan sai ‘yar baffa ta tashi nan tana cewa, "Ya daranka tamkar kullum, kada ka tashi sai na komo, kai canka, wallahi ba ka tashi sai na komo, ni na ƙiƙa, na ƙi mai kama da kai, mai sunan kama na ƙi shi, ba ni son ka, ba kuma zan taɓa haɗa jikina da naka ba a matsayin miji da mata." Na ɗan buɗe idona kaɗan da yake cikin duhu ne ina kallonta. Ta saka tufafi masu alfarma, ta ɗauki takobi ta rataya, ta rufe fuskarta da mayafi don kada a gane ta. Ta buɗe ƙofar ɗaki ta fita, na yi sauri na tashi na canja tufafin jikina, na canja kama, na ɗauki takobina na yi bayanta.
Ta fita daga gidan, ina biye da ita a baya bata sani ba. Ta ra'a cikin kasuwar garin, ta wuce ta nufi ƙofar gari wadda da zarar dare ya yi akan rufe ta da maƙullai. Da zuwan ta bakin ƙofa ta yi zance da wani harshe da ban san irinsa ba, maƙullan ƙofa suka zube ƙasa, ƙofa ta buɗe ta fita bayan gari, ni kuwa ina biye da ita. Ta ci tafiya har ta iso inda wani makeken fili, a tsakiyar filin akwai wani ɗan gini mai kama da bukka, ginanne da yumbu. Wannan 'yar bukka na da ƙofa ɗaya ta shiga. Na ga matata ta shige ciki ta mayar da ƙofar wadda aka yi da wani abu mai kama da asabari ta rufe. Na lallaɓa a hankali na maƙe a bakin ƙofar ina leƙenta. Na ga ta nufi inda wani baƙin mutum yake kwance, fatun bakinsa manya-manya har sun kusa saukowa bisa ƙirjinsa, yawu na da lala daga bakinsa. Ƙasan bukkar kuwa ko daɓe babu, ballantana a yi maganar shimfiɗa, sai turɓaya ko ina. To jama'a, a nan za mu dakata a cikin karanto muku wannan hikayar masunci da ifiritu, wanda har ta kai ga mun shiga hikayar ɗan sarki sihirtacce, wanda ni Shari'u Usman ke karanto muku a nan tashar Hausa Novel TV. Kar a manta a yi mana subscribe, sannan a danna alaman ƙararrawa domin a riƙa sanar da ku a duk lokacin da muka ɗora sabon littafi, hikaya ko tarihi ko wani shiri daga cikin shirye-shiryenmu. Mun bar ku lafiya cikin ƙoshin lafiya.